Ga nan na Akwa Ibom ya riƙe hannun Abba Ibrahim na jihar Kano, ya dafe masa kai, ya nemi kafarsa ya samu, an kama kafar na jihar Kano. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yawwa, jihar Kano ta kayar da jihar Akwa. National Sport Festival kokowa 75 kg. Gashi nan alƙalin wasa ce banda riƙe hannu ban yatsu, in ji referee. Ga yana an dawo wannan wasa, jihar Kano, Akwa Ibom. Jihar Kano 1, Akwa Ibom nil. Gashi nan ana ta fafata wannan wasa. Abba Ibrahim shine jihar Kano, Hassan Akwa Ibom. Gashi nan dai ana zagaye na biyu, kowa yana ƙoƙari banda riƙe hannu. Chief referee ya ce blue baya kokowa. Gane yana mai kashedi. Ci gaban zagaye na biyu, an kama kafar na jihar Kano. Wallahi an yi ram da ita. An kama kafar na jihar Kano, an yi ram da ita. Ko da ke ɗazuma sai da ya kama kafar, amma da kafa aka kai shi ƙasa. Wannan dai ko wasan ɗazu Akwa Ibom so shida tana kama kafa amma ana kwacewa. Saboda haka yanzu dai Allah kare, Allah kiyaye. La ilaha illallah. Ina kafa ta gudu wallahi. Abba Ibrahim gashi nan dai an dawo. Abba Ibrahim na jihar Kano da shi da Hassan na Akwa Ibom. Abba Ibrahim yana kokowa wallahi. Hassan Ibrahim, Abba Ibrahim kai da Hassan Lamara jihar Kano. La ilaha illallah. An ƙara kama kafa Abba Ibrahim na jihar Kano, an ƙara kamawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yau lokaci ya cika, lokaci ya cika. Abba Ibrahim na jihar Kano ya lashe wannan gasa. Ga yana alƙalin wasa ya ɗaga hannun shi. Masha Allah, sun gaisa, sun gaisa, sun gaisa. Jihar Kano ta yi nasara. Gashi na an dawo Rivers da Bayelsa. Gashi nan dai ana ta yi kallon kallo akuya kallon kura. Rivers, Bayelsa, wallahi kowa na iya bakin ƙoƙarin sai ganin ya kai mataki na gaba. Wannan wasa dai ana shi na filin wasa na rayan al'adun gargajiya da ke birnin Bini, babban birni na jihar Edo. Kokowa ce ta nauyi na 75. Gashi nan ya daga shi, wallahi ƙoƙari yake daga shi amma shi ya ƙi yadda. Gashi nan ana ta ɗauki ba daɗi, ga yana ana ta ɗauki ba daɗi. Wallahi ya nemi kafar amma bai samu ba. Gashi nan Gashi nan, gashi nan, alƙalin wasa ya ce ja baya wankin, ja baya aiki, tokarewa kawai yake yi.
Yes, like that. Like that. Yọrọ, yọrọ. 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 That is it. Good one.
Kokowa ta gargajiya da ke gudana a nan garin Benin, babban birnin jihar Edo. Lagos ne masu ɗamara bulu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jihar Lagos ta yi kayi. Ana fafatawa a nauyi na 65. Kowa ya yi aiki, an ƙara kama na Kaduna. An ɗaga na Kaduna. Ya ƙi ya je, wallahi bai je ba. Ayya, yanzu ya je.
The red corner versus Akwa Ibom State, blue corner.
Gashi nan, na Lagos ya ci nasarar wannan wasa. Lagos ta doke jihar Kaduna. Ga nan, na Akwa Ibom ya kama kafa amma ya saki. Wallahi ya kama kafa ya saki. Shi wancan ya ce ba zai dame sake da babu ruwa ba. Ya riƙe masa hannu, amma alƙalin wasa ya ce ban da riƙe hannu. A? Eh? Gashi nan an dawo wasan. Akwa Ibom da Rivers. Ya kama shi wallahi, ya kama shi. Gashi nan an kama kafan na jihar Kano, amma an saki. Kowa yana lumfashi. Da alamu dai sun gaji, amma ga na Kano nan ya samu kafa, ya samu kafa a arha. Wallahi ya ƙara kai shi karo na biyu. Kayi biyu ɗan wasan jihar Kano ya yi. Edo, Kebbi su ne da ɗamara bulu, Edo su ne da ɗamara ja. Wallahi dama ya rage nauyi da yawa. Wannan takaɗa ya kace wansa na jihar Kebbin ya kai neman kafa amma bai samu ba. Ya nemi kafa kuma ya samu amma ta kubuce. Yanzu gashi nan shi an riƙe mai hannu. Shi ga yana an riƙe mai hannu. An kare na Kebbi, ya yi zama na dirshan.
Gashi nan dai ana cikin murɗa. Wallahi sai ya kama kafa sai ya saki. Wasa ya ƙare, lokaci ya cika. Jihar Edo. Ga kowane an dawo nauyin 75 tsakanin jihar Kano da jihar Plateau. Wannan dai na Plateau da gani ba sabon dan wasa ba ne, tsohon dan wasa ne. Ya daɗe yana wasa da a shekaru da gani wannan shekarunsa za su kai shekara 80. Shi ko wannan yaro ne bai fi shekara 18 ba. Gashi nan ana gumurzu tare da ɗauki ba daɗi a wannan wasa. Ya samu kafa Abba, ya samu kafa amma ta koma ƙugu. Ya samu kafa amma ta koma ƙugu. Yawwa, ɗan wasan jihar Kano ya kara na Plateau a cikin lokacin bai gaza minti ɗaya ba. Zagaye na biyu tsakanin jihar Kano da jihar Plateau. Jihar Kano su ne masu ɗamara ja, Plateau su ne masu ɗamara blue. Gashi nan Abba Ibrahim na jihar Kano shi ne ke wannan wasa, an da rafari yana ta kare min. Gashi nan ne ana wannan wasa 75 kg Kano State versus Plateau State. Plateau State blue corner and Kano State red corner. Ana wannan wasa, alƙalin wasa ya ce a yi kokowa. Referee ya ce working, working, working. Gashi nan kuma sun fara aiki. Wallahi wannan tsohon dan wasa na Plateau ya ga jiya ya ga yau. Shi kuma wannan dan bana bakwai ne. Wallahi gashi nan ya riƙe shi, amma ina, wallahi wannan ya ce, tsohon nan ya ce wannan yaron yau. Alƙalin wasa ya ce ban da riƙe yatsu, ai kokowa kawai. Gashi nan Abba Ibrahim na jihar Kano da tsoho daga garin Plateau. Wallahi har da farfara a kasan basa, amma ya rasa inda zai da wannan yaron. Gashi nan Abban ya kai hari, shi ma an riƙe mai kafa, ya riƙe mai kafa shi ma. Tura dai, la ilaha illallah, tura dai Abba. Wannan wasa ana yin shi ne a hukumar wasannin gargajiya na garin Edo. Gashi nan ana gudanar da wannan wasa tsakanin Abba, ana gudanar da wannan wasa tsakanin Abba Ibrahim na jihar Kano da shi da ɗan tsoho mai nauyi 75 na garin Plateau. Alƙalin wasa ya ce lokaci ya cika.
Kai ja zagayo nan, kai ma blue zagayo nan. Ku kallo ni, za a ɗaga hannu, jihar Kano ta ci wasa. Masha Allah. Gashi na an dawo wannan wasa. Wannan wasa shine wasan kusa da na ƙarshe. Dukan wanda ya samu nasara zai buga wasan ƙarshe a cikinsu. Katsina da Bayelsa.
Hello. After this bout, we are moving on to 65 category. Kano State, red corner versus Edo State in the blue corner.
Wasa ya ƙare. Ne da jihar Bayelsa again, wasan kusa da na ƙarshe. A nauyi na 65. Yawwa. Jihar Kano da jihar Edo. An riƙe kafa ɗan jihar Kano. An saki dan dole. Sakatare na jihar Kano yana addu'a Allah ba wa jihar Kano nasara. La ilaha illallah.
Ilaha illallah, ga kowa ana yi. A kan baka yi magana ne, kai magana.